Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai iya batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah mutuƙar tsoron Allah, kada ku mutu face kuna musulmi. Malam ya ce, ya ku al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah kuma mu sani akwai wani abu da yake da matuƙar mahimmanci wanda kowa yake neman shi, wanda rayuwar ɗan adam gaba ɗaya akan shi take gudana don samun wannan abun. Malam ya ce zai iya yiwuwa mutum ya ƙarar da rayuwar shi ma don samun wannan abun ko neman shi. Wannan abun idan ka sami yaro ƙarami yana buƙatar shi, in ka sami babba yana buƙatar shi, in ka sami mutumin da yake cikin lafiya da kwanciyar hankali yana buƙatar shi, idan ka sami mara lafiya wanda yake cikin cuta shi ma yana buƙatar wannan abu. Malam ya ce musulmi yana buƙata, kafiri ma yana buƙata, namiji yana buƙata, mace tana buƙata, kai mawadaci wanda yake da wadata da komai da komai yana buƙatar wannan abun, kamar yadda talaka wanda bai da komai yana buƙatar wannan abun. Malam ya ce shi ne abin da ake cewa sa'ada, mutum ya samu kwanciyar hankali da farin ciki da nutsuwa a rayuwa tare da biyan buƙata. Malam ya ce idan mutum ya samu haka za a gan shi cikin yalwa da farin ciki da kuma walwala. Mutane sun karkasu dangane da kalmar sa'ada. Malam ya ce mutumin da yake talaka sai ya ga mutumin da yake da dukiya shine kawai sa'ada take hannun shi. Wanda yake da rashin lafiya shi kuma sai ya ga mutumin da yake da ƙoshin lafiya ai shine wanda yake jin daɗin rayuwar duniya kuma ya samu cikar burinsa na rayuwar duniya. Haka mutumin da yake a kulle a kurkuku ko wanda yake cikin ƙangin bauta zai ga cewa to ai wanda yake da ‘yanci a sake, wanda yake da cikakken ‘yanci, to shi a nan ne sa'ada take tare da shi. Amma abin da malam ya kawo mana cewa malamai sun karkasa, sun yi magana ta yadda mutum zai sami ita wannan sa'ada ɗin. Muka ce sa'ada a larabci haka muke fasara ta, a Hausa ma mu ce sa'ada, saboda ba wata kalma ɗaya da za ta iya kunshe ma me ake nufi da sa'ada. Amma ta zo a Ƙur'ani, ta zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana karanta ta haka. Amma ɗan kalmomin da za su kusanto mana da ma'anarta shine ka ɗauka kamar mutum ya samu cikakken buri da biyan buƙatu na rayuwar shi, ba wani baya cikin wannan buƙata ɗin. To malam ya ce malamai sun yi bayani akan cewa ita wannan sa'ada ɗin ana samunta ta hanyar yin ayyuka daban-daban. Babban abin da yake samarwa da ɗan adam ya samu sa'ada shine yin imani ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk wanda ya kuskure bai fahimci musulunci ba ko baya cikin musulunci, kakka taɓa tunanin zai samu kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya a tare da shi. Kamar ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad aflaha man aslama, ma'ana wanda ya musulunta ya shiga musulunci ya samu babban rabo. Me ake nufi da babban rabon nan? Ma'ana ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa da biyan bukatunsa na duniya da lahira. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duba liman hudiya ilal islam, ma'ana jin daɗin rayuwa ya ƙare ya tike ga wanda Allah ya shirya da shi zuwa ga musulunci. Saboda haka malam ya ce da mu sa'adatul marjuwa fala sa'adatul marjuwata illa bil islam. Kamar ina na faɗa a baya, ba ta inna za a yi mutum ya samu wannan nutsuwar da ake samu ta farin ciki da kwanciyar hankali a nutsuwa ta rayuwar duniya ko lahira face ga Da musulunci a tare da shi. Mutum ya yarda Allah shine ubangijinsa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, kuma ya kasance yana masu tauhidi, yana kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ɓangarori na tauhidi. Abu na biyu, malam ya ce al'imanu billahi imanan kamilan bil qawli wal amali wal itiqad. Mutum ya samu cikakken imani da Allah, saboda shiga musulunci ka zama musulmi daban, ƙarfafar imani kuma shi ma wani abu ne daban, wanda yake ana samun shi ne ta hanyar abubuwan da malam ya kawo guda uku. Shine mutum ya furta cewa ya yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala da harshe, a aikace, sannan kuma ya yi aiki na gari, irin ayyukan da suke Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar a yi su, sannan kuma ya ƙudurce a zuciyarsa akan wannan imanin da yi cewa dukkan abubuwan da suke na rayuwa a hannun Allah subhanahu wa ta'ala suke, na baye-baye da kyauta da halitta da ɗaukakawa a hannun Allah subhanahu wa ta'ala suke. Haka ma wajen yin bauta, ya san cewa Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala ake bautawa. Haka ya tabbatar da siffofin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffata kansa da su, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su. To sai ya kasance mutum ya samu wannan, ya samu mataki na biyu wanda yake shine zai ƙarfafi mutum ya sami kwanciyar hankali da nutsuwa. A Ƙur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa da mu: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ma'ana, dukkan wanda yayi aiki nagari na ƙwarai, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, wannan shine sharaɗin, ya kasance yayi imani ga Allah subhanahu wataala, to Allah shi kuma ya mishi alƙawarin cewa zai rayar da shi rayuwa wacce take mai daɗi. Malamai sun fasara da cewa shine mutum zai samu sa'ada wacce kowa da kowa yake nema. A ƙarƙashin wannan, malam ya kawo mana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka sani a hadisai muna yawan ji: Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara komai na rayuwa da zai samu ɗan adam. Da mutanen duniya za su taru gaba ɗaya don su mai da kai ka zama wani abu, ko su ɗaukaka ka, ko su yi ma wani abu na taimako, ba za su iya yi ba face abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara ya rubuta maka. Haka ɓangaren cutarwa, da mutanen duniya za su haɗu gaba ɗaya don su cutar da kai, ko su mai da kai baya, ko su ƙasƙantar da kai, ba wani abu da zai same ka face abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta. To idan mutum ya fahimci wannan a ɓangaren imani, to ya samu ginshiki mai girma wanda zai taimakawa kan shi da zuciyar shi da imanin shi ya samu rayuwa wacce take ta gari. Bayan wannan, malam ya ce abu na uku shine al'amalu salih, aiki na kirki. Sai mutum ya yi aiki. Ba a samun sa'ada haka kawai kana zaune ko ka ɗaga hannu ka ce kawai sa'ada kake nema ba tare da kayi wani abu ba, kamar yadda waccan ayar da muka karanta tana nuni haka. Malam ya ce daga cikin ayyukan akwai manya kamar irin su sallah, kamar yin sallah, mutum ya dinga kula da sallah akan lokacinta, musamman kuma sallar da Allah subhanahu wata'ala ya faranta ma. Kamar yadda yake a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ba wani abu da mutum zai samu kusanci da Allah da shi kamar abin da aka wajabta ma. So in dai kusanci kake nema, ayyukan da Allah subhanahu wataala ya tsora ma na wajibi, da su ne za ka samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Bayan ka samu kusanci da Allah subhanahu wataala, to sai kuma ka samu sa'ada, kamar inda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na da nutsuwata a cikin sallah. Ma'ana, idan mutum yayi sallah zai sami wannan abubuwan da ake buƙata na samun nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar Bilal, maimakon ya ce Bilal ya kira sallah kai tsaye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: arihina Bilal, arihina biha ya Bilal, arihina bi salati ya Bilal. Wani lokacin arihina biha ya Bilal, ma'ana Bilal, ka kira mana sallah don mu yi sallah mu samu nutsuwa, mu samu hutu, mu samu kwanciyar hankali. Malam yayin bana bayani akan cewa sallan da ake magana a nan Ana buƙatar mutum ya yi sallah kamar inna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to shine zai samu wannan jin farin cikin da nutsuwa ɗin da gamsuwa da ake samu. Amma da mutum zai yi sallah inda ya ga dama ko inda ya ga ana yi, ba abin da za ta ƙara mishi sai dai gajiya da damuwa da shiga kunci. Malam ya kawo mana wani hadisi wani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗan adam ya kwanta bacci, shaidan yana zuwa daidai gefen kanshi sai ya kulle guda uku, zai yi kulli guda uku, kuma ya dinga cewa da mutum, kai ta kashi baccinka, akwai raguwan dare, ma'ana dare yana da tsawo, ka ci gaba da baccinka. Idan Allah ya taimaka mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya dage, ya tashi, ya ambaci Allah lokacin da ya farka daga bacci, to ya kwance kulli daga cikin kullukan nan guda uku da shaidan ya yi. Saboda haka ya samu wani mataki da zai fara jin ya samu kanshi, zai fara samun nutsuwa. Haka idan mutum ya yi alwala, shi ma sai kulli na biyu ya kwance. Haka idan mutum ya yi sallah, salatul fajr kenan, sai kullin da shaidan ya yi na uku ya kwance. Daga lokacin sai mutum ya ji ya samu nutsuwa a jikin shi da lafiyar jikin shi, ya ji samu wani kwanciyar hankali. Amma da mutum zai dogon bacci, ya shantake, yana tunanin ƙara hutu yake, ya tashi tsakar rana, ba abin da zai ƙara mishi wannan face ya ji rayuwar ma ko wunin gaba ɗaya ya yi shi cikin ɓacin rai, ko da ko ya mallaki wasu abubuwa masu yawa ko yana da wani matsayi mai girma. Malam ya ce mutuna faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Daga cikin da jawabin da malam yayi, maganganun da malam yayi suna fassara wannan aya. Ku nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yin haƙuri da kuma ta hanyar yin sallah, to za ku samu taimakon Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Saboda duk ibadar da mutum zai miƙe yayi, ba zai iya yin ta ba sai ya daure, da daɗi yana ji ba daɗi, ba don komai ba don ya samu wani abu da yake so ya samu. Malam ya kawo mana cewa Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa sallah tana da tasiri mai girma wajen kawar da sharrurruka da masifu da damuwoyi, kuma wanda suke a fili da wanda suke a ɓoye. Don akwai damuwa da ɗan adam, wasu abubuwa da suke damun ɗan adam wanda suke a fili suke zai iya gani ya kawar da su, akwai wanda kuma a ɓoye suke. To amma daga lokacin da ɗan adam yake kula da sallah, to zai sami taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tana janyowa mutum ababai masu amfani, ababai masu amfani da zai samu sanadiyar yin sallah. Duk lokacin da bawa ya dukufa cikin yin sallah, yake kiyaye ta akan lokaci, to zai Allah subhanahu wataala zai hada shi da alkhairan da suke na duniya gaba ɗaya. Bayan haka kuma ya samu alkhairan da suke na lahira. Abu na huɗu, malam ya ce daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya samu sa'ada shine ambatan Allah, yawan ambatan Allah, yawan zikiri da ambatan Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara ku ji, da ambatan Allah ne kawai zukata suke samun nutsuwa. Malamai suka ce jikin ɗan adam, gangan jikin shi, abin da yake buƙata, ɗan adam yana da kaso guda biyu: akwai zatin gangan jikin shi, akwai kuma ruhi da rai da Allah subhanahu wata'ala ya sa mishi a cikin shi. To shi gangan jikinka abin da yake buƙata, kulawa yake buƙata, ka ci, ka sha, kai abubuwan da suka kamata, sai a ga jikinka ya ginu. Amma ruhin ɗan adam shi kuma abin da yake buƙata shine ambatan Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa malam ya ba mu wata aya da take gasgata haka, faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu cutarwa daga kafirai, daga makiya musulunci, ta kowanne irin jinsi na cutarwa. Saboda ba cutarwar da ta kai mutumin da yake da gaskiya ka sa mishi rashin gaskiya, mutumin da yake da hankali ka ce mahaukaci ne, mutumin da yake da amana ka jefe shi da wasu abubuwa wanda ba su dace ba. To duk da abubuwan da kafirai suke, Allah subhanahu wataala ya san annabi yana jin wannan a zuciyar shi. Shi yasa Allah ya ce laqad na'lam, lalle mun sani, annaka yadiqu sadaruka, cewa kai ɗin nan kirjinka yana takura, kana jin bacin rai da damuwa sanadiyar abin da kafirai suke gaya maka. To abin da Allah subhanahu wataala ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam da zai kawo mishi da wannan shine ya ce fasabbih bihamdi rabbik, kai ta tasbihi ga da godewa ubangijinka, wa kum minas sajidin, ka kasance cikin masu sujada. Ba zai yi a yi sujada ba ba tare da sallah ba. Shi malam ya kawo mana wannan aya. Malam ya ce zikiri da aka yi magana mafi ƙwaƙƙoluwan, kamar yadda malamai suke faɗa, shine karatun alƙur'ani. Karatun alƙur'ani shine ƙololuwa ta zikiri. Shi yasa albarka karatun ƙur'ani ba sai ka yi ba, ko sauraro kake za ka samu wannan nutsuwar da ake, ko ka zauna gurin da ake yi kana sauraro za ka samu nutsuwa da albarka da ake samu wajen yi. Malam ya ce da mu Imam Bahawi yana cewa shi ƙur'ani ɗin nan da ake magana waraka ne cikakkiya da dukkan cututtukan da suke na zuciya da kuma cututtukan da suke na jiki. To daman cututtukan da suke cikin zuciya su suke kawo mutum ya dinga jin ɓacin rai, ya dinga jin damuwa, ya dinga jin kunci, ya dinga jin shi bai gamsu da wannan rayuwar da ake ciki ba. Sannan kuma ya ce yana maganin cututtukan da suke na cututtuka na duniya da kuma na lahira. Malam ya ce daga cikin sabubba na mutum zai sami sa'ada, ya je yana samun kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa, bazalul ma'ruf wal jud wal ihsan, shine mutum ya zama yana taimako, yana kyautatawa. Mutum ya zama yana taimako, yana kyautatawa ga bayin Allah, ga mutane ko ba ma ga mutane ba. Bazlul ma'ruf, kyautatawa. Idan kana kyautatawa, Allah subhanahu wataala zai sa ma kwanciyar hankali da nutsuwa, kamar yadda ya tabbata Allah subhanahu wataala yake cewa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dan adam Allah ya halice shi da wasu ɗabi'u wanda suke marasa kyau a tare da shi. Kullum in zai aikin alkhairi suna hana shi, suna kawo mishi wani uzuri daban. To amma wanda ya danne wannan abin da zuciyarsa take gaya mishi ko ran shi yake gaya mishi na sassauci ko na rowa ko na ƙyashi, yayi abin kirki, to wa'annan su ne wanda suke muflihun, su ne kuma wanda kuma suke samun sa'ada, wanda yake shine gamsuwa da jin daɗin rayuwa da farin ciki da ake buƙata. Malam ya kawo maganar Imam Ibn Qayyim, ya ce daga ciki ya yi magana akan sadaka. Sadaka wannan, ka ɗauki sadaka ka bayar, kamar yadda Bahaushe yake cewa ba ta kaɗan ba ta yawa. Kamar yana hadisi yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka raina abin da zaka bayar ga mai buƙata. Kila a wajen ka ne kaɗan, amma shi a wajen shi kila wannan ka fitar da shi daga cikin rayuwa. Imam Ibn Qayyim ya ce tana da tasiri mai girma mai ban mamaki wajen kawar da mutum daga cikin damuwa da baƙin ciki. Yace ko da ko mutumin ba mutumin kirki ba ne, ko da fajir ne, mutumin da yake ba na kirki ba, misali mutane za a ga shi ba cikakken mutum mai nagarta ba, amma inda zai dinga yin sadaka, sadakan nan za ta iya bashi nutsuwa da kwanciyar hankali da samun albarka a rayuwa, ko da ko mutumin azzalimi ne. Kai malam ya ce kai ko da ma mutumin kafiri ne, idan yana yawan yin sadaka, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cewa zai samu wani kaso na samun nutsuwa da jin daɗin rayuwa gwargwadon abin da ya aikata. To ballantana kuma mutumin da yake yana musulmi, sannan kuma za ta kare shi da dukkan nau'i'ika na musifu da damuwa da abubuwan da ba a so su kusaci ɗan adam. Malam ya ce daga cikin abubuwan da suke ba mutum sa'ada ya samu jin daɗin rayuwar duniya shine ka fitar da wani daga cikin damuwar da take damun shi. Tafarijul qurbat, wani yana jin damuwa, ba dole ba ne damuwar ta zama babba. Abinda malamai suke cewa shine akwai wani ɗan abu kila bai kai ya kawo ba, amma sai ya sa mutum ya shiga cikin kunci. In kana da inda za ka yi ka taimaka mishi ya yi wannan abun, to kamar Ka fitar da shi ne daga cikin damuwa. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai wa mumini, mumini yana cikin damuwa, sai ka fitar da shi daga cikin damuwar, kai kuma abin da Allah subhanahu wataala zai saka ma da shi shine ranar tashi alkiyama kowa sai ya shiga damuwa, damuwan ma da babu irin ta a nan duniya. To abin da Allah zai saka ma da shi da wannan da kai wa mumini, kai kuma zai fitar da kai na ranar tashin alkiyama. So haka malam ya kawo mana wa'annan abubuwa ga su nan a gurguje. Daidai da kishi, kila wani zai ga ya buga ya rasa ina zai samu ruwa, ka ba shi ruwa ya sha. Lokacin da ka ba shi ruwan nan, shi kadai ya san me yake ji. Kila wani ya rasa hanya, ya rasa ina za a nusar da shi, ka nusar da shi, ka abin nan shi. Ballantana mutumin da ya rasa abin da zai ci, ya kwana kila ya wuni, wannan duk abin da yake ake lissafi a duniya ba shi yake ganewa ba, abin da zai ci kai bakin sa yake nema, sai ka ba shi abin da zai ci. Ko da nasiha ne, ka zaunar da mutum kila yana cikin rudu, sai kai mishi wani bayani, sai ya ji ya gamsu, yanzu ya gane, ka fitar da shi daga cikin damuwar da yake ciki. Ma'ana ba abu ne, ba aiki ne da sai an yi da dukiya ba. So malam ya kawo mana abubuwa da yawa wanda yake ya ce suna cikin abubuwan da suke fidda mutum daga cikin ko suke haifarwa da mutum samun nutsuwa da albarka a cikin rayuwa. Malam ya kawo cewa na takwas shine mutum ya tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi ni'imomi da yawa. Shi ma wannan dalili ne da zai taimaka wa mutum ya kasance ya samu nutsuwa. In ka duba ka ƙirga ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka, ka tsaya ka kalle su kawai, sai ka ji kawai kai sarki ne, ko da baka da kokobo. Mutum nawa ne kuka taso tare da su, amma kila wasu tun kuna ƙuruciya sun rasu, wasu kun girma da su, wasu kuma in dattawa ne za ga cewa duk an rage saura kai. Ila Allah ya baka ƴaƴa, ila Allah ya baka ilimi, ila Allah ya baka hikima, ila Allah ya baka mulki. Wannan dangane da abin da ya shafi mutum a karan kanshi kenan. Baye bayan da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutane, in mutum zai kalla ba zai iya iyakance su ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙididdige ku lissafe ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da ya muku, ba za ku iya iyakance su ba. Sama da ƙasa da abin da yake tsakani gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya halitta ne dan mutane. Kuma kai ana so kai a matsayinka na ɗan adam ka ɗauka dan kai akai. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa ta ya ɗan adam zai dinga jin kunci a rayuwa da damuwa da jin cewa bai abin nan bai duba duk faɗin ƙasar nan da aka shimfiɗa yake tafiya akan sa nashi ne. Ya kalli sama, ya kalli wata da rana da taurari da aka yi ado da su a sama, duka nashi ne Allah subhanahu wataala dan kai yayi. Haka abin da ɗan adam yake ci, nau'ikan abinci da ni'imomi da Allah subhanahu wataala yayi, duk wannan yayi ne ɗan adam dan mutum ya san cewa yana cikin ni'ima dan ya kare shi. Iskar da kake shaƙa da wasu abubuwa. Shi yasa malam ya kawo mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana so ya ƙara fahimta wannan abin da ake faɗa da kyau, ya duba na ƙasan shi, kamar yadda yake hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba wanda ba su kai ka ba nawa ne. A dangane abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka na ni'ima, ana so ka duba wanda bai kai ka ba, wanda bai kai ka ba, sai ka ga ashe kai abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka ba kaɗan ba ne. Kamar na a Hausa muke karantawa a almara ɗin labarukan da ake kawo na hikima. Wani ya ce saboda yana talauci riga ɗaya mallaka a duniya, ya je gidan sarki ya ce yana so a kashe shi ya huta. Lokacin da aka sanar za a zo a kashe, sai wani ya samu ko ya je ya zauna a gurin. Aka ce me ya kawo shi? Ya ce ai so yake an sare mishi kanshi kuma ya ɗauki riguna. So haka rayuwar duniya take. Allah subhanahu ta'ala yi wa ɗan adam baye baye, inda zai kalli wanda yake bai kai shi ba sai ga ashe shi ba ƙaramin ni'ima yake ba. In kuma abubuwan da suka shafi bautar Allah ne da bin Allah, to ana so ka kalli masu ƙoƙari wanda suke a gabanka don kai ma ka kwatanta. Mu dinga kallon sahabbai da tabi'ai da bayin Allah magabata inda suka yi wa addini hidima, mu dinga ƙoƙari muna kamantawa saboda mu ma mu samu mu kamanta ko da ba za mu iya kaiwa kamar su ba. Malam a ƙarshe ya kawo mana cewa mutum ya ƙoƙari ya zama cikin mutanen kirki. Zama kawai da mutanen kirki da makotaka da su yana sa mutum ya dinga samun alkhairi na da sa'ada da jin farin ciki. Ko ba komai kana da nutsuwa cewa ba za su cutar da kai ba. Haka malam ya ce idan mutum ya auri mace ta kirki, kamar yadda ya tabbata ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya samu mace ta gari, to Yana daga cikin abubuwan da suke ba mutum ya samu sa'ada. Ka fita daga gidanka kana cikin kwanciyar hankali, kana dawowa ka ji kana cikin hankali, tarbiyyar yaranka da wasu abubuwa da amanarka. Wani ko ya mutu, saboda nutsuwar da yake da matarsa da amanata, zai ji ba shi da fargaban me zai bari dangane da 'ya'yansa da dukiyarsa. To wannan su ne daga cikin abubuwan da malam ya kawo mana da cewa da su ne ake aiki sai mutum ya samu sa'ada. Amma in ba haka ba, to in mutum ya bi wasu abubuwan wanda ba wannan ba, to sai ya zama ya sha bamban. Kana ta neman farin ciki da kwanciyar hankali ta hanyar tara dukiya ko ta hanyar samun mulki ko ta hanyar kaza, kuma ba ana ake samu ba. Wannan su ne abubuwan da addinin Musulunci ya tanadar dangane da samun sa'ada. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu da sa'ada ta duniya da ta lahira, ya samu a cikin mutanen kirki wanda za su tashi su samu sa'ada ta shiga aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.